Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba.
To yawanci shine shi ya saka a wannan gaɓar, gaba ce muhimmiya. Duk sanda 'yarki ta kai shekara 16, ke kuma 'yar budurwa duk sanda kika kai shekara 16, sabawa kanki da wahala, sabawa kanki da aikin gida ba wahala ba ne. In ya bi jikinki sanda kika yi aure za ki zama 'yar hutu. Akwai yarinyar da na sani da ta yi aure, Anty Lami, ta ce ba ta taɓa samun lokacin da take baccin rana ta yi karatun littafi, ta yi karatun Ƙur'ani ba sai ta yi aure. Na ce mata aikin gidan fa, ta ce aikin gidanmu ni nake. Ta ce ka san mun fi mu 16.
To.
Ga mata biyu, ga yaran gida wajen 16. Ya ce kuma kullum Allah ne mai kullum zan wanke wanke in shara na girkin abincin wannan gidan. Ya ce to da na zo nan gurin na ga baya nan, wata ran in na yi girki ɗaya har rana sai ya da ta ce sai na rasa ina aikin.
Shi kenan.
In ta tashi kan ta tashi da safe sai ta ce wallahi in ta tashi sai ta share ko ina kullum har ƙasan kujera ta goge komai.
Wallahi babu.
Amma wai ita duk da haka ta ga bai kai aikin
Lallai kam. Ita bata ga aikin gidansu ba.
Shine sai ta je gidan wani wanta sai ta tarar wai matar wan tana ta neman almajiri zai jawo mata ruwa daga rijiya. Ta ce aiki ga mai ƙare ka.
Mm.
Ruwa ga rijiyar ga gugan gaki.
Eh, Ba za ta iya ba.
Ta ce to bari in nemo miki, sai matar wan ta shiga ɗaki. Kan ta fito minti 10 ta cika drum mai kilita 200.
To shi kenan.
Ita yarinyar.
Eh, gashi nan.
Sai ta fito la da kanki, ta ce to ai ni wallahi ban taɓa ɗaukan jawo ruwa matsala ba. Ce mu da muke munna an kawo ruwan a famfo mai sauri mu fito waje muna ebowa a bokitai muna shigo da shi. Ta ce har da asuba mun fita ebo ruwa waje. To kuma yanzu mu in mu ne nan muka gan shi a rijiya, ai mu sai mun Ta ce sai mun yi sallah mun gode wa Allah.
Gashi a gidanka.
To yawanci wannan iyaye yana ɗaya daga gaɓar da yake kashe aure da yawa. Sai ka ji ya kai mu abin da ya sa na ce sai mun sake magana kenan, mai 'ya'ya ne.
Mm. Mm.
Sai ka ji ya kai yarinya tana cewa baya yaba min, ina ta wahala baya yaba min.
Mm.
Saboda aikin da take yi ɗin a wahala take ganinsa. Shi kuma yana ganin wahalar da ya sha gurin kawo kayan da take sarrafawa ya fi wanda take.
Kayan yawwa bai kai bai kai wanda take yi ɗin ba.
Saboda haka idan ba gogagge ba ne wanda yake ya damu da mallakar zuciyar mace, ba zai taɓa yaba mata ba. Amma in gogagge ne sai ya ɗauke ki a mahaukaciyar. Ya ce a kin yi ƙoƙari, kin dafa abinci yayyayyayyai. Yana ta zuga ki amma a zuciyarta yana shaka tafin banza wai jibi.
Mm.
Wai ta girka abincin da za ta ci ta san min wai sai na gode.
Wannan mm.
Wai an zuban abinci a filet ɗaya na ci an wanke wai sai na gode. Wai ta yi wanka ta yi kwalliya a jikinta wai sai na gode.
Mm.
Haka shaiɗan zai ta raya masa. To amma in gogagge ne sai ya taya ta ɓari, sai ya taya ta ɓarin, amma in ba haka ba sai ya zo. Sannan gaɓa ta biyu da ake mai zama uwa shine yadda muke faɗa muka ɗauko zancen a satin da ya gabata, jurewa cutarwa.
Mm.
Wallahi ‘yan mata ku cire wa ranku cewar faɗa da iyayenku suke muku wai tsana ce ko gaba. In dai kina so ki zama potential mata aure ta gari, ki ɗauka cewar ba mahaifiya ba ko yayarki ce ta zage ki ta yi miki faɗa ƙauna ne. Ko da ku ke kin gano a zahiri cewar da cutarwa a cikin abin, Anty Lami, ko nakan ba wa 'yan mata misali. A mafi yawan gida, Anty Lami, ɗan da uwarsa batta gidan ya fi abin kirki. Wannan tsanar da ake masa da faɗa na ƙarya da na gaskiya da hantara wataran yana sawa ƙirjinsa ya zama yalwataccen ƙirji.
Mm.
Ya zama wannan maganganun mutane ba sa tasiri gurin rikita shi. So da haka 'yan mata dole mu ɗauki iyayenmu a matsayin na gaba. Ba wai nan ba ma magana akan biyayyar iyaye.
Mm.
Ita wannan daban, bin ruta ban ruwa ka annabi ya ce ku bi a bi ku.
Mm.
Ba ita muke magana ba. Abin da muke magana shine ki saba wa kanki da jure faɗan duk wanda ya girme ki. Saboda haka lokacin da mijinki ya zo yana miki masifa bayan kina kan gaskiya ba za ki ji shi masifa, ba za ki ji shi a tashin hankali ba. Amma duk lokacin da kika ce kina ƙoƙarin karɓar gaskiya a gidanku, ai an san ki ko babanku ne yake magana in kina da gaskiya sai kin maramayar.
Mm. Sai sosai sai kin faɗa.
To za su iya jurewa, ke ɗin dolen su ce. To amma wancan da za ki gidansa ba zai iya jurewa ba. So idan kina so ki mai da kanki potential uwa, dole sai kin yadda gaskiya da lokacinta. Wani abokinmu yana yawan faɗa, yana ita fa gaskiya matsalar ta laƙaƙi. Ya ce daga nan ɗin nan kan ta kai titi sai ta shekara.
Lallai kam.
Ya ce ƙarya ko daga nan zuwa titi a sakan ɗaya ta je. Ya ce to amma bambancin su, idan ƙarya ta je ta gina gida ya kai bene 100, in gaskiya ta zo sai ta rushe shi ta gina mai kyau. To kada ki saba wa kanki ba ko da yaushe ne sai gaskiya ta ta fito sanda nake so ba. Muna yawan ba da misali a nan gurin kissa annabi ne. Anti Lami, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai bayan da ya rasu fa wasu suka dinga shiga musulunci. Bai iya da'awa ba ne? Ba shi da gaskiya ne? Amma Allah ya saka wa gaskiyar lokacin da za ta bayyana. Ya saka mata gaskiyar lokacin da za ta bayyana. To saboda haka dole in mata, in kina so ki zama potential, wataran kina da gaskiyar batta, kina kallo an take gaskiyarta, gaskiyar ki batta, wallahi sanda wannan gaskiyar taki za ta wuntsilar da wanda ya take ta ta fito, sai kin sa goshinki a ƙasa kin gode wa Allah, saboda za ta fito ne a lokacin da ya kamata ta fito. So wannan yana ɗaya daga ciki. Iyaye ma wannan karan ma na kuma gayyato iyaye, iyaye sai kun shigo.
A to ai dole tunda 'yan mata ake yi wa zance, ai kunnen iyayen zai shiga.
Ba eh mana. Yauwa.
Saboda su za su yi musu wannan tarbiyyar, su saita su su zama yadda ake buƙata su zama.
Yauwa, su saita. To ta faɗi maganar ta daidan da nake so.
Mm. Mm.
Iyaye, a cikin nauyin da za mu sauke a kan 'ya'yanmu, mu dinga saita musu tunaninsu su fahimci faɗa ba ƙiyayya ba ne. Wataran ba sai ta yi komai ba, zaunar da ita a matsayinki na uwa. Ki zo ki ce misali, ai suna faɗa Anti Lami, da yanzu ki saka kaya su yi rambatsau ko ba daidai ba ko sun yage. Da wanda ya zo ya ce Anti Lami kayan nan sun yage, da wacce ta tafi kika ji ta kin wuce ko aka zo aka gaya miki wance tana ai jiya yagaggiyan kaya kika sa, wanne ne masoyi na gaskiya? Wanda ya tare ka ya gaya ma ka je ka ɗinke, ko wanda ya baka da yagaggen kayan ya faɗa a bayan idonka?
Mm. Ina.
Saboda haka dole iyaye ku ne a lokacin da babu faɗa za ku gane da 'ya'yanku cewa faɗa nasiha ne. Duk wanda ya ce maka zo ka gyara, zallar masoyinka kenan.
Sai.
Wani philosopher yana faɗa yana cewa please tell my mistake to myself. Ka gaya min matsalolina in kana ƙaunata, ni zan gyara.
Mm.
Ba wani ne, don't tell it to others, ba wasu ne za su gyara ba.
Ina. Ƙwarai sosai.
To idan kika saba aiki ba muna faɗa. Wata gaɓa guda ɗaya da iyaye suke yawan tuntuɓe a kan tarbiyya shine muna yi wa yara tarbiyya lokacin da yake da matsala. Ba kasafai iyaye, musamman mazan ma, har mazan har matan, suke kiran ɗansu su nuna masa hanya kafin ya kauce hanyar ba. Sai bai yi sallah ba za a zage shi dan kaza kaza baka tashi ka je kai sallah ba. Madadin ya fi ma sauƙi ka lanƙwasa ɗanyen kara zan ka lanƙwasa busasshe. Anti Lami, duk sanda ka zo zaka mutum ya hau kan wani titi, zaka sauke shi ka ɗora shi akan wani, wahalar ta yi yawa. Amma lokacin da ka same shi bai hau kowane titi ba, to ya fi sauƙi. To iyaye mu koyi a cikin daɗi tattaunawa da 'ya'yanmu da fito musu wasu abubuwan da suke da amfani. Daga cikin manyan abubuwan da za mu sa musu a amfani, mu gaya musu duk wanda ya gaya maka gaskiya masoyinka ne. Duk wanda ya gaya ma gaskiya masoyinka ne. Ka mance da yaren da ya gaya ma, ka mance da yanayin da ya gaya ma. Duk wanda ya gaya ma gaskiya yana so ku rayu, yana so ku zauna lafiya. Yana ƙaunar ka, gyarawa yake so kai. Wani daga cikin 'yan siyasa a nan Kano, ina yawan faɗan labarin nan. Anti Lami, da ya tashi wai yana zagin wata gwamnati, sai aka ce to ya faɗi kurakuran gwamnatin. Sai ce ba zan faɗa ba, shekarar su 2 akan mulki, in na faɗa gyara za su.
Au.
Ya ce sai zaɓe ya matso zan faɗa. Kin ga zallar ƙiyayya kenan.
Eh, sosai kam gaskiya.
Kin ga daga nan 'yan mata za ku gane duk uban da ya tare ki dan me kika yi kaza.
Mm, sosai. Ki kaza. Karɓi da kunnenki sosai na basira.
Mance da kalar yaren da ya faɗa. Laraba suna magana suke cewa unzur ila qaulin la bi qa'ilin alhaqqu maqbulin walau min jahilin.
Mm.
Ka kalli magana ba mai magana ba. Ita gaskiya ana karɓar ta ko daga gun jahili ne.
To ‘yan uwa mata, dole ‘yan mata ku saba wa zuciyarku da jin abin da kuke so da wanda ba kwa so a gurin kowaye. Yana ɗaya daga tarbiyyatun nafsi. Anti Lami, ya jin sauraron abu suka ce is a sign of educated mind. Yana ɗaya daga alamar zuciya mai tarbiyya to entertain idea without accepting it. Yana ɗaya daga alamar zuciya mai tarbiyya ka saurari bayani, kai masa sauraron fahimta ba tare da ka karɓa ba. Kowace maganar yadda Imam Malik ya faɗa, yukhadhu min kalamihi wa yatruk illa sahibu hadhihi al-qabr aw kama qala. Ya kalli kabarin ma'aiki ya ce kowa ya gaya mana magana muna saurara, muna ɗaukan wani maganar daga cikin maganarsa, wani abun muna jefarwa. Ya ce ma'aiki ne in ya faɗa duka muke karɓa. To akwai maganganun da jinsu kawai za ka. Wallahi wani lauya muna mu'amala shi, in ya zo zai mana bayani akan wani kes, zai ce abin da nake so ku saurara, ba amsa nake so ku ban ba. Ku saurara kawai, in kun ji ku je kuma ku yi abin da kuka ga dama. To dole sai mun koyi sauraro, not to respond. Yana ɗaya daga matsalar da yanzu 'yan mata ku yake hargitsa muku. You are only listening to respond. Kuna ɗan jin magana ne don ku ba da amsa, ba don ku fahimta ba. Wata yarinya muna magana sai na yi mata dariya, na ce wata yanzu daga towar mu da ke tambaya uku ne miki, baki tsaya kin ji tambayar bakin ban amsa ta daban. Ɗaya daga cikin tambayoyin tambayar ta na ce uniform ɗin makaranta kaza da hijabin da rigar iri ɗaya ne?
Shikenan.
Kin ji tambayar?
Eh.
Sai ta ce ai daman hijabin ma ƙarami suka yi musu. Shi yasa ni sai da ta ga bambami sai na shiru, na kuma wata tambayar.
Allah. To, iri ɗaya ne.
Ta kuma maimaita, na kuma wata, sai da na ga na ce to tambaya uku duk kin waɗi.
Kuma ƙwarai dan da babu amsar abin da tambaya.
Na ce uniform ɗin nan na ce Tambayar ki ne. To yawanci 'yan matan wannan yana karya aure. So da haka ki saba wa zuciyarki, budurwa mai albarka, ki buɗe wa zuciyarki. Yadda za mu karkare, za mu ci gaba sati mai zuwa, amma yadda za mu karkare, wallahi da ake cewa 'yan mata sun yawa, ƙarya ne. Wallahi azimu yuyuyin mata ne suka yi yawa. Ki mayar da kanki mai wannan sufofin, ki ga yadda za a dinga rububi. Wallahi iyaye ne za su dinga cigitowa a nemo musu mata ɗansu zai aura. Sannan ke ce za ki je gida, wallahi ki zama sarauniya, ki zama nutsatsiyar da kafin ya shi mijinki hargitsatse ya hargitsa ki za a daɗe. Amma in kika tafi a hargitsatsin nan, duk magana gaba ce, duk magana faɗa ne, duk shi ko faɗa ƙiyayya ne, duk kuma ƙiyayya sai an ba ta amsa. Kuma ni mai gaskiya ne, dole kuma a fahimci gaskiyata a lokacin da nake kanta. In ba a fahimci gaskiyata ba, ƙiyama ce za ta tashi. To wannan kana da matsala. Yana ɗaya daga wannan ɓangaren. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu kuma kallon wani ɓangaren da za mu ba iyaye masu albarka shawarar yadda za su shigo su mai da 'yarsu ta zama matar ta zama uwa, ba kawai matar ƙyale-ƙyale ba. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya datar da mu.
To masu sauraron mu, za mu dakata a nan, amma 07035151376, 07035151376 ita ce lambar da za a rubuto wasiƙa ko kuma tambaya idan da akwai. A madadin Malam Abdulkadir Alahmad, Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni Lamis Mai Murtala nake mana fatan alkhairi.